Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, ana samun ƙaruwar yara da ke aikin ƙarfi a birnin Maiduguri na Najeriya sakamakon matsalolin rayuwa da rikicin Boko Haram ya janyo wa iyayensu. Yayin da al'umma musulmi ke shirye-shiryen babbar sallah, mun ziyarci wasu kasuwanni a birnin Jos na Najeriya domin ganin halin da ake ciki game da farashin dabbobi na layya. Sannan muna tafiye da rahoto kan ci gaba da tsokaci da jama'a ke yi sakamakon ƙarin kuɗin rijistar lasisin aikin kabu-kabu da baburan a daidaita sahu a jihar Kano a Najeriya. Idan muka leƙa Burkina Faso, za ku ga wani mawaƙin gambara kuma manomi wanda yake amfani da waƙoƙi wajen yaƙi da sauyin yanayi. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Haruna Shehu Maraban Jos ne ke farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To, za mu buɗe shirin Taskar na wannan makon ne da wata matsala da rikicin Boko Haram a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ke ƙara ta'azzara ta, wato ƙaruwar ƙananan yara da suke aikin ƙarfi ko boyi-boyi saboda halin da iyayensu suka tsinci kansu a ciki sakamakon rikicin Boko Haram. Wannan dai ba matsala ce da jihar Borno kaɗai ke fama da ita ba, sai dai kamar yadda muka faɗa, rikicin na Boko Haram ya taimaka wajen ƙara muninta a jihar ta Borno. Usaina Muhammad ta duba mana wannan abu, ga kuma rahotonta.
Rikicin Boko Haram da aka shafe shekaru da dama ana fama da shi a yankin arewa maso gabashin Najeriya, musamman ma kuwa a jihohin Borno, Yobe da Adamawa, ya gurgunta tattalin arziki da dama, inda ƙananan yara da dama suke ƙwadago. A wasu lokutan ma kuwa, ƙwadagon da yaran ke yi yana fin ƙarfinsu. Wasu iyayen ma sun dogara ne da ƙwadagon da 'ya'yansu ke yi don samun abincin da za su ci. Hajiya Hamsatu Laminu, shugabar gidauniyar neman zaman lafiya da ci gaban ƙasa, ta bayyana dalilan da ke kawo ƙwadagon da yaran ke yi.
Yawanci galibi talauci ne. Saboda talauci, yara da kansu su suke tallafa ma iyayensu a dama kenan. Balle kuma yanzu ana cikin babu, mutane sun samu kansu a cikin wani hali, kuma yawanci iyayensu maza ɗin babu masu. To, mace ɗaya tana riƙe da yara uku, huɗu, biyar zuwa shida a hannunta ita kaɗai. Ita wannan mata ba ta da mahalin da za ta sa yaran nan makaranta, ita kanta da kuma riƙe yaran duk ta dogara, ta ɗauka shi ta dogara shi akan yaran. Kai, hatta ba ɗa namijin ba, ina ga yau a jihar mu ta Borno nan har ɗa ya mace ita ma bata tsira ba.
To kowace irin matsala ƙwadagon yaran ke haifarwa, musamman ma ga 'ya'ya mata?
A cikin irin wannan aikatau ɗin da suke yi, abubuwa da yawa yakan zo ya faru. Na ɗaya, ke uwar ma ba ki da control ɗin yaran nan, ki ce ga yadda suke, ga inda suka tafi. In sun fita sun fita, illa iyaka ki abin da ya dame ki, illa abin da za su samu su kawo su tallafa miki. Wata yarinya in bata samu aikin ba, za ta iya shiga wani irin hali. Kuma yanzu mutane rashin imani ya yawa a cikin al'ummarmu.
Rabi Iliyasu uwa ce da ke tura 'ya'yanta yin ƙwadago. Ko menene dalilinta na tura su?
Ni yanzu yarana ba su da uba, ba mu da abin da za mu ci a gida, shine nake tura su su je suke yin aiki don su sama mana abin da za mu ci. Wata sa'ilin akan samu kuma ake ɓata mana yaran idan mun kai su aiki. Ni 'ya'yana yanzu ina da guda 11, guda ɗaya ne kawai babba, duk sauran suna nan ina tare da su. In kana da shi ai ba wanda zai ƙi ya kai nashi makaranta don saboda rayuwarsa ta inganta.
Hukuma ita take da wannan haƙƙi. Yara suna da haƙƙi a kula da su, a ilmantar da su, a ciyar da su, a shayar da su, a tufatar da su, kuma a tarbiyyar da su.
Hajiya Zuwaira Gambo, kwamishiniyar bunƙasa harkokin mata, ta yi bayani kan irin matakan da gwamnati ke ɗauka na ganin cewa an shawo kan wannan matsala.
Duk matakan da ya kamata a ɗauka, an ɗauki waɗannan matakai. Yawanci iyaye, domin rashin abun yi da kuma matsalolin da aka fuskanta, musamman rashin zuwa gona da sauransu, dole ne su nemi yadda za su rayu duk da goyon baya da gwamnati take ba su. Makaranta a ƙasar Borno kyauta ne, saboda haka bai kamata a samu yara suna talla ba. Da gwamnatin ta gano cewa idan ba a fito ta yadda za a tallafa ma iyayen yaran ba, yadda za a kwashe su daga tituna, ta ɗauki matakin da aka so su injinan markaɗe da kekunan ɗinki aka raba ma iyayen mata domin su samu taro da kobo da za su ba ma yaransu da suke zuwa makaranta.
Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.
To, za mu sake komawa gare ki Usaina a Maidugurin.
Amma yanzu bari mu leƙa wasu kasuwannin Najeriya domin ganin halin da ake ciki game da farashin dabbobi, musamman ma dai raguna, yayin da musulmai a ƙasar ke shirye-shiryen babbar sallah. A irin wannan lokaci na babbar sallah dai, musulmai da Allah ya hore mawa suna siyan dabbobi domin yankawa a ranar sallah a matsayin layya. Sai dai kamar yadda za ku gani a wannan rahoto na Ilyasu Kasimu daga birnin Jos, a bana lamarin sai a hankali ga mutane da dama.
Kowace shekara a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, idan sallar Idil Kabir wacce aka fi sani da babbar sallah ta karato, za ka ga matasa suna zaga birnin da raguna da sauran dabbobi ko Allah ya sa wani ya sha'awar saye. Sai dai bana abin ba kamar shekarun baya ba.
Kasuwa dai sai a hankali, don bana ragunan dai sun ɗan yi tsada gaskiya. Da dai za ka siya rago ₦25,000, amma yanzu shekaran nan za ka siya shi 35,000. To gaskiya har ga Allah ba kuɗi a hannun mutane, kuma wasu in sun tare mu dai kawai su ji kuɗin su bar mu mu tafi.
A babbar kasuwar dabbobi wacce aka fi sani da 'yan shanu da ke unguwar Nasarawa a Jos ɗin, na tarar da 'yan kasuwa zaune zugum suna jiran masu saye. Ga kuma dabbobi birjik. Wasunsu sun shaida mini dalilin da bana lamura suka yi kamari.
Yau muna sa ran kamar rana ita yawan Allah ya sa muna raye, muna fatan za a yi sallah. Amma abin mamaki, a nan inda muke shirin inda da ne za ka samu kamar trailers da singul da me duk sun kawo dabba, amma saboda halin rayuwa da ake ciki abin sai illa masha Allah kawai. Wadda za ka ga kasuwa ba duk kasuwan nan yadda muke tsayen nan ba za a ga ana siye ana miƙawa, mai siya yana sayarwa ba, wanda da ba haka muke gani ba.
A da kan daga kudu za ka ga an zo mota-mota ana ɗiba ana tafiya da su, amma yanzu tsadar rayuwa ta yi yawa, sai dai ka ga mai guda biyar shida sun zo sun saya sun tafi, amma a da sukan zo nan ma su sara su je can don su sayar.
Mutan gari masu niyyar yin lahiya su ma sun koka.
Ragon da muka siya waccan shekarar 80,000, yanzu shine ake kira mana 150. Na kai kwana 2 ina zuwa ina son in ɗan siya na abin layya, amma abin ya ci tira. Sai dai Ubangiji Allah ka mana sassaucin rayuwa kawai.
Matsalar rashin tsaro a Najeriya, musamman a yankin arewacin ƙasar, ya yi lahani ga harkokin kasuwanci da dama, ciki har da wannan harka ta saye da sayar da dabbobi a lokacin lahiya.
In ka lura yau a zamanmu na wannan ƙasa, in muka fita daga nan har Nijar, makiyayan dabbobin babu su a daji, duk an kashe wasu, an sace musu dabbobi, dabbobin sun zama kalilan, ka gane? To dole ka ga cewa dabbobi sun yi wannan tsada.
To nawa ka siya gaskiya? Na je Yobe, na je Potiskum, babu kaya. Jiya na je Gadon Mayau ma da ƙyar na samu guda 10. Damuwoyin da aka samu a Maidugurin nan na shekarun baya su suka sa kayan ya zama ya yanke mana, ba mu same su kamar da ba. Da da ake zaman lafiya muna zuwa ƙauyukan nan duk za mu samu kaya wadatacce. Yanzu saboda muna tsoron mu shiga wannan wajen.
Kwanan nan ne ma ko kuma tashi tsayen nan ojanjin da aka yi ake ɗan samun shiga a ɗan samo kayan. Ba don kowa yana jin tsoron gurin da zai je, ko a kidnappers nashi ko fashi da makami ko kuma 'yan bindiga daɗi, gashi nan dai abubuwa wahalu duk sun yawa.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A gaishe da Ilyasu Kasimu. To idan muka leƙa jihar Kano a Najeriya, masu sana'ar kabu-kabu da baburan a daidaita sahu na ci gaba da magana kan ƙarin kuɗin rijistar lasisin aiki da baburan da hukumar Karota ta yi daga ₦8,000 zuwa ₦100,000. Hukumar ta Karota dai ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin rage yawan baburan a jihar. Sai dai wasu na gani wannan ƙari matsi ne da zai ƙare akan jama'ar gari. Ga Baraka Bashir ɗauke da rahoton.
A watan da ya gabata ne hukumar Karota ta ƙara kuɗin lasisin masu tuƙa adaidaita sahu daga ₦8,000 zuwa 100,000, al'amarin da ya jefa masu tuƙa sahun cikin halin damuwa. Tuni masu tuƙa adaidaita sahun suka fara wasan ɓuya da jami'an Karota gudun kada a kama su a kan tituna tare da yi musu hukuncin biyan lasisin. Mun tuntuɓi wasu masu adaidaita sahu da suka gaza yin wannan rajista tun yana 8,000, ga kuma abin da suke cewa.
Na kwafi namba ne kamar yadda da yawa wasu ke yi. Sakamakon wasu abubuwa na rayuwa, tsadar rayuwa da sauransu sa babu wannan damar, kuma mashinan ba namu ba ne ba. Muna kira da mai girma gwamna da kuma shi MD Da a duba wannan abin ya yi wa ɗan adaidaita sahu tsauri, duba da yanayin sana'ar da kuma mashinan ba namu ba ne.
Gaskiya zo mun a wani yanayi da bani da kuɗi, kuma sabon mashin ne da ni yanzu na buga aka ganni aka tambaye ni ina namba na, na ce bani da ita, aka kama ni. Mun zo kuma an ce sai mun yi 100,000. Shi ne muke nema a taimaka a sassauta mana.
Wasu masu hawa a daidaita sahu a ƙwaryar Kano sun koka ga yadda ƙara lasisin zai yi tasiri akan masu hawa ɗan sahun.
Duk abin da aka kara musu, mu akan mu fasinjoji zai kare. Yanzu idan zaka je unguwar da bai fa ɗauke ka a naira 30 ba, sai a ce maka 50 ko 60. Gaskiya ya kamata a ƙara duba wannan lamarin sosai, a rage musu, bai kamata a ƙara ba.
Don haka gwamnati ta duba ta gani, ta yi wa talakawa adalci.
Mu ma wannan abu da aka yi ya shafe mu, saboda idan za mu hau a daidaita sahunsu sai sun ƙara mana kuɗi. Abin da suke karɓa da naira 50, yanzu za su ce mana naira 100, 150.
Mun tuntuɓi hukumar Karota domin jin wannan ƙari na lasisin a daidaita sahu. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, ya ce a yanzu gwamnati ta ɗauke duk wani tallafi da ta yi wa 'yan adaidaita sahu.
Tabbas haka take. Abin da ija aka mai da wannan tsari 100,000 wancan karan, lokacin da gwamnati ta zo, a lokacin da kamfani izo za a gudanar da aiki tare, akwai kuɗin da gwamnati ita ce ta ɗauke wasu 'yan adaidaita sahun nauyin wannan haraji, wannan ita tracker da ake magana a kai. To yanzu kuma gwamnati ta ce kowa shine zai sayi abinsa. Saboda haka idan aka yi lissafi da kuɗin tracker da kuɗin haraji da kuɗin abu gaba ɗaya, abin da mutum zai biya na shekara guda shine lissafi ya kama 100,000. Kuma musamman ita wannan 100,000n ta shafi sababbin waɗanda sai yanzu za su sai a daidaita sahu da kuma waɗanda suka ƙi yin rijista a kan lokaci tun yana kan 8,500, suka ƙi suka kwafi nambar wani.
Da dama dai masu adaidaita sahu na ganin ƙarin takura ne ga harkar neman su, inda mafi yawan su ke karɓar adaidaita sahun haya, ba nasu ne na ƙashin kansu ba. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
A gaishe da Baraka Bashir. To masu kallo, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Gaba a cikin shirin za a ga wani mawaƙin gambara da ya koma aikin gona, yake kuma amfani da waƙoƙi wajen yaƙi da sauyin yanayi. Amma kafin nan ga wannan.
Don sanin labaran sana'o'i, harkokin yau da kullum har ma da masu ban mamaki a biranenmu, ku kasance da sabon shirin Rayuwar Birni.
Da ita ce nake taimaka, Allah yake taimako na, ina ciyar da su kuma ina wa 'yan uwa hidimomi. Duk da haka na zalunta mu da ake yi kamar tabari manta su zo su kwashe kayan nan gaba ɗaya.
To waɗannan magunguna na menene?
Birni magamar sarakuna, masu hannu da shuni da talakawa.
Coronavirus har ƙarasar waje, waƙar corona, Allah ka kama na sauƙin duniya.
Don sanin wainar da ake toyawa a birni, ku kasance da ni Sale Shehu Ashaka na Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
To madalla, da fatan kuna tare da mu a cikin shirin. To yanzu kuma bari mu leƙa Jamhuriyar Nijar, inda sama da mako guda kenan da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya kai ziyara yankin Difa na ƙasar, inda mutane da dama ke gudun hijira sakamakon matsalar tsaro. To duk da cewa a lokacin ziyarar dai mun kawo muku rahotanni kan yadda ta kasance, abokin aikinmu a Niamey Yusuf Abdullahi ya sake duba mana wannan lamari, ga kuma rahotonsa.
Wannan ziyara ta tsawon kwanaki 3 da shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum ya kai a yankin na Difa da ke kudu maso gabacin ƙasar ta kasance ziyararsa ta farko da ya kai a wani yankin Nijar tun bayan hawansa kan karagar mulki. Shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum ya fara ne da ziyartar barikin sojojin ƙasar da ke birnin Difa, wanda kuma ya jinjina wa sojojin game da yadda suke ci gaba da samun nasara a 'yan watannin nan a gaban abokanan gaba.
Je suis venu.
Ya ce na zo ne a wannan gurin domin isar da godiyata da mata al'ummar Nijar baki ɗaya game da nasarar da kuke ci gaba da samu, duk da cewa kamar kowane al'amari da farko ana cin karo da wasu matsaloli, to amma sannu a hankali tafiya na tafiya, sakamakon ƙwarewar da kuke ci gaba da samu, al'amarin na zuwa da sauƙi. Kamar yadda ake gani a 'yan watannin nan irin bajintar da kuke nunawa sakamakon nasarar da kuke ci gaba da samu.
Est couronné de succès.
Daga bisani shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum ya kai ziyara a garin Barwa da ke a yankin Difa, Inda 'yan gudun hijira kimanin 6,000 suka koma garuruwansu na asali bayan kusan shekaru 6 suna gudun hijira, wanda kuma ya samu kyakkyawan tarbo. Shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum a cikin jawabinsa ya ce gwamnatinsa ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin kare al'ummar garin na Barwa.
Na zo don in shaida da idona duk irin abin da kuke buƙata, kuma in ɗauki alwashi na mu aikata muku duk abin da muke yi mu yi daidai gwargwado.
Ita ma dai al'ummar garin Barwa ta jinjina wa shugaban ƙasar ta Nijar game da wannan ziyarar.
Saboda ziyarar shi wannan ya fi mana komi daɗi, tunda mutum ya zo ya ga shi da ya ga mu da idanun shi, kuma ya ji kukan mu da komi da komi, duk godiya mu ya fi komi.
Ko bayan 'yan gudun hijira na jamhuriyar Nijar, akwai kuma wasu 'yan gudun hijira na tarayyar Najeriya kimanin 123,000 da ke gudun hijira a jamhuriyar Nijar. Da haka shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum ya gayyaci gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum a yankin na Difa.
President Muhammadu Buhari ya bada izini, insha Allah mu ma nan ba da dadewa ba, insha Allah damuna zai wuce, za mu fara mayar da mutanen mu ma Malam Fatori, za mu fara mutanen mu ma Damasak ga shigar da makamantansu.
Kimanin da 'yan ƙasar Nijar 234,000 na yankunan Difa da Maraɗi da Tawa da kuma Tillaberi ne suka baro garuruwansu na asali sakamakon matsalar tsaro. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A gaishe da Yusuf Abdullahi da wannan rahoto. To idan muka sake komawa Najeriya, a daidai lokacin da matsalar satar mutane ke karuwa, kuma ake samun wasu Fulani da hannu a ciki. Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah a jihar Borno ta buƙaci shugabanninta a ƙananan hukumomin jihar da su tashi tsaye domin ganin matsalar bata kai jihar ba. Ƙungiyar dai ta yi kiran ne a Maiduguri bayan kammala zaɓen sabbin shugabanninta a ƙananan hukumomi. Ga Usaina Muhammad ta sake dawowa da rahoton.
Kowa ya mo'ina wuro mum, raara daidai yimɓe ɓe ɗum yaadata kamma to on ngari on koosha yimɓe.
Inda dukkanin shugabannin Fulani na ƙananan hukumomi 27 da ke jihar Borno suka halarci taron don naɗin sabbin shugabannin da za su jagoranci Fulani a ƙananan hukumomi 27 ɗin da ke jihar. A nan ne dai suka yi amfani da wannan dama wajen janyo hankalin dukkanin Fulanin da ke faɗin jihar Borno a kan su cikin harkar ta'addanci, musamman ma kuwa harkar garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa wanda ake fama da shi a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Alhaji Musa Mamman sakatare ne na ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Borno.
Mu a nan Borno, Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri, banda damuwa da muke da shi da ba mu da barayi kuma ba mu da kidnappers. Kuma a nan mu mafi yawan mutane kowa ya san kowa. So mu za mu yi amfani da wannan dama mu kira lamidodi mu da ardawa da wakilai mu zauna da su, kuma za mu yi ƙoƙari duk wani bako da ya shigo, tunda in dai makiyayi ne ya shigo, dole ne ya zo ya samu alaka da wani wanda yake nan. Amma dai mu fatan mu da yanda muka ga makiyayan mu da yanda muka san su a nan Borno, in Allah ya da maganan kidnapping kam sai dai ya zama tarihi.
Ga kuma irin bayanin tsohon shugaban riko na ƙungiyar Miyetti Allah.
Ba dare ba rana muna kiran Fulaninmu, muna kiransu da babban murya su guji, su kira 'yansu a guji wannan halin. Wayannan abubuwan abun bakin ciki ne a gare mu. Ubangiji Allah dai ya kawo muna ƙarshen sa. Yanda abubuwan suke yanzu, akwai ɓata gari da suke tsallakowa daga wurare. Akwai kyau jami'an tsaro su sa hankali da kyau. Kuma a jihar Borno kam gashi ma matsala ma na wannan Boko Haram ya hana Bafulatani jin daɗi, kuma su sun sani, mutane Fulaninmu na Borno sun ga matsalan da Boko Haram ya jawo wa iyayen waɗanda suka shiga wannan abubuwan da kuma su ma kansu da suka shiga wannan rashin tsaro.
Haruna Kukawa ɗan majalisar jiha ne a ƙaramar hukumar Kukawa, wanda shi ya wakilci shugaban ƙungiyar amintattu ta Miyetti Allah.
To kowane yare akwai mutumin kirki, akwai moron kirki. Masu bin doka da masu kirkin gwamnati zai tafiyar da su. Moron kirki da kuma wanda ba za su bi dokan ba, to su shugabannin da gwamnati za a haɗa kai a kama su, a yi musu hukuncin da ya dace a dokan kasa.
Duk in ce yankin Borno State ba mu da ta'addanci irin na kidnappers ko na barayi. Mu dama mutanenmu da kiwo sai noma suka sani, sai kamun kihi. Mu fatanmu wannan tafkin Chadi shi muka yi wayo a gare shi, Allah ya sa ya kawo mana ƙarshen Boko Haram, kowa ya samu zaman lafiya.
Mu Fulani dama masu biyayya ne. Fulako in an ɗaga an ce yau Fulako, don Allah don Fulako Kar a yi abu, to ba za mu yi ba. Hakika mu Fulani za mu bi biyayyan da manyan mu suka kira mu, za mu bi sau da kafa. Fulani da kunya aka san shi, da biyayya aka san shi.
Fafutukar da Fulani mazauna jihar Borno ke yi shine su ga cewa babu wani Fulani a jihar Borno da ya fada cikin hali na satar mutane don karɓar kuɗin fansa, kamar yadda ake ƙoƙarin a dawo da martabar jihar Borno a matsayinta na jihar da tafi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A gaishe da Usaina Muhammad. To a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya kuwa, mahalarta taron zauren VOA na wannan watan sun tattauna ne kan batun makoman Najeriya a daidai lokacin da wasu sassan ƙasar ke fafutukar ɓallewa, da kuma batun da gwamnonin kudancin Najeriya suka gabatar na mulki ya koma yankin kudu a zaɓen 2023. Muhawarar dai ta yi zafi sosai. To amma kada in ja ku da nisa, ga Murtala Faruk Sanyinna da ƙarin bayani kan yadda ta kasance.
Fafutukar ɓallewa da wasu sassan Najeriya ke yi, wanda kan haifar da tashe-tashen hankula har ma da rasa rayuka a wani jikon, shine babban abin da ya fi jan hankalin mahalarta taron, musamman 'yan Arewa.
Sun ɗauki kusan yawan shekarun da Najeriya take da shi suna neman su yanke, ba sabon lamari ba ne. Kuma duk wani abin da ɗan adam zai yi na shekaru sama da 50 kuma bai fasa ba, ba na ganin akwai wani lokaci da za a same shi ya fasa wannan abin da yake nema. Saboda haka ya kamata a ce iyayenmu da kuma gwamnati ta zauna a natse ta fuskanci lamarin nan.
Shin menene ma dalilan da suka ƙara hura wutar gwagwarmayar ɓallewa a kudancin Najeriya?
Maganar Biafra ɗin nan gaba da mutum da ya gane ya san siyasa ne. Inyamurai tuna siyasa sun kaman an cire su a harkar Najeriya, kuma suna so a ba su shugabancin Najeriya. Shine matsalar Najeriya. Na biyu kuma shine siyasan Arewa tana da matsala. Ba yau ba ne aka complain, mutane ta magana kan siyasan yan Arewa da Arewa. Siyasan addini, siyasan kabilanci da siyasan kawai mu tunda muna wurin mu da kawai mu ci abin gaba ɗaya kawai.
Matsayar gwamnonin kudu da suka yi korafin rashin raba daidai a shugabancin ƙasa na cewa wajibi ne a baiwa yankin nasu mulki a shekara ta 2023 na ɗaya daga cikin batutuwan da suka janyo muhawara, inda wasu ke ganin ba za ta sabu ba domin kowane yanki yana da baiwar da yake tunƙaho da ita.
Bayarabe ya riƙe economy da services a ƙasar nan, Ibo ya riƙe commerce and trading, ba yadda za mu saki wata political power, tunda shi ne abin da muke da shi sakamakon yawan mu da abin da ya gana kurin abin da za mu daina barin wa'annan 'yan tamoran su shugabance mu, mu zaɓi mutane na gari sahihai mu ba su shugabancin mu.
To sai dai masana dokokin ƙasa suna ganin cewa akasarin hankoro da kiraye-kirayen da ake yi a ƙasar a yanzu ba su zo daidai da tanadin kundin tsarin mulki ba.
To tsarin mulki sashe na 1 ya ce dolen ka ne duk abin da za ka yi sai ka yi a tanade-tanaden da tsarin mulki ya ce. Tsarin mulkin nan har da gyara na kan shi in buƙata ta taso ya yi jadawalin matakai da za a bi. Sashe na 8 da sashe na 9 na tsarin mulkin Najeriya a yanda za a bi a gyara wannan tsarin mulkin Najeriya.
Duk da yake dai an yamutsa gashin baki an kuma tafka muhawara sosai, to amma mahalarta taron sun yi muwafakar cewa wajibi ne a koma teburin tattaunawa domin magance matsalolin da ke ƙoƙarin farraka Najeriya. Murtala Faruk Sanyinna, Taskar VOA, a Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaishe da Murtala Faruk. Masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook domin jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka muku a wannan mako ita ce, waɗanne matakai hukumomi ke ɗauka a yankunanku a game da karuwar coronavirus da ake samu a Najeriya? Da farko Hamisu Henry Potiskum ya ce, a gaskiya mu a nan jihar Yobe ba wata doka da muke bi wajen kariya daga coronavirus. Wurare biyu ne kawai na ga ana ɗaukar mataki, kamar in zaka shiga asibiti ko banki. Sai kuma saƙon Lawal Sadi Daura ya ce ana ta kaiwa ke ta kaya, ta cikinmu kawai muke ba ta wata cutar coronavirus ba, sai kuma matsalar tsaro.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yankin Sahel na Afirka a matsayin inda ƙasashen duniya suka mayar wurin auna girman matsalar sauyin yanayi, inda fari da kuma kwararowar hamada suka taimaka wajen samun ƙaruwar tashe-tashen hankali da kuma ƙaurar jama'a daga yankin. Mawaƙin gambara ɗan ƙasar Burkina Faso Art Melody, wanda ya koma aikin gona, yana amfani da waƙoƙin shi wajen yaƙi da matsalar sauyin yanayi. Ga fasarar rahoton Henry Wilkins.
Art Melody sanannen mawaƙi ne a Burkina Faso, yana waƙar gambara a yarukan Jula da Moore. Waƙoƙinsa suna isar da saƙo irin fargaba da kuma miliyoyin mutane suke ji dangane da canjin yanayi a yankin Sahel na Afirka. Yankin Sahel yana ganin sakamako mafi muni daga ɗumamar yanayi na ko'ina a duniya, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Manoma su ne kan gaba wajen ganin waɗannan canje-canjen, tunda kashi 80 cikin ɗari na tattalin arzikin Sahel ɗin aikin gona ne. Art Melody ya san irin mummunan tasirin canjin yanayi a kan amfanin gona saboda shi kanshi manomi ne.
Et puis bon, il fait de plus en plus chaud.
Yanayi yana ƙara zafi sosai, saboda haka ba a samun ruwa sosai. Canjin yanayi gaskiya ne. Kakanninmu suna cewa damina takan fara ne daga watan Afrilu, amma yanzu sai a watan Yuli ake farawa. Saboda haka akwai bambanci daga shekarar 1970 zuwa yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tasirin kwararowar hamada da kuma fari a kan manoma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyo rikici a Burkina Faso, Mali da kuma Nijar. Mayaƙan sun haɗa da ISIS da kuma Al-Ƙa'ida. Mutane fiye da miliyan 2 sun rasa muhallinsu saboda faɗace-faɗace da kuma wasu 20,000 da aka kashe su tun daga shekarar 2012 bisa ga ƙididdiga da ACLED ta tattara.
So when there's a drought,
Idan aka samu fari, to bala'i ne. Idan lamari irin haka ya faru, to kana da zaɓi biyu ne kawai: ko dai ka gudu saboda ba wata hanya da za ka yi shuka gaba ɗaya, ko kuma ka tsaya ka yi yaƙi tare da maƙwabtanka daga abin da ya rage muku.
Resources that are still there.
Ana yawan samun rikici ne tsakanin wasu ƙabilu da manoma da kuma makiyaya. Tunda dai ba za a iya yin duka abubuwa biyun a kan ƙasa ɗaya ba, akwai hanyar fasaha da za ta taimaka, a cewar wakilin ƙungiyar manoma na Burkina Faso.
Nous avions
Muna da ƙalubale wajen yadda za mu shawo kan tsarin noma ta yadda za mu haɗa shi da kiwon dabbobi, amma akwai tsarin samarwa da kuma haɗa dabaru na fasaha masu yawa wajen ganin an sami sakamako mai kyau.
Pour arriver à des résultats probants.
Amma ga Art Melody, waƙoƙin shi suna ƙoƙarin ganin an wayar da kan manoma masu wahala irinsa.
En fermant les yeux des gens, en leur montrant pas la réalité.
Idan muka rufe ido, to a ƙarshe za mu kasance mun lalata komai da ke zagaye da mu, ko ga mu mutane ne ko kuwa dabbobi, za mu lalata komai. Manoma za su ci gaba da zaman rikice-rikice mai wuya da za su iya ta'azzara har sai an rage kaifin canjin yanayi a yankin Sahel.
To masu kallo, duka-duka kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu, za mu zo muku da wani sabon shirin Taskar VOA. Idan kuma ana son sake kallon wannan shiri da ma shirye-shiryenmu na baya, to a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku ku masu kallonmu da ma duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku. Sunana Haruna Shehu Maraban Jos daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya.